Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato Saurayin Bazawara, wanda yau muke cikin kashi na 7.
Ajiyar zuciya ta yi ta ƙara gyara kwanciyarta a jikinsa, ta rungume shi sosai, shi ma ya rungume ta, ya musu addu'a bacci shi ma ya ɗauke shi, cike da tunanin abin da yake faruwa. Da asuba ta riga shi tashi, ta yi miƙa, ta je ta a maƙale a jikinsa, ta buɗe idonta da sauri tare da kai hannunta wa makunnin lamp ɗin da ke cike da tsoro. Ƙamshin turarensa yana ƙara cika mata hanci. Ta zuba fuskarsa ido tare da jin wani abu ya ciki zuciyarta. Sai ta fara zama jikinta daga nasa, amma sai ta ji ya ƙara maƙale ta. Ya ɗora hannunsa saman bamban ɗinta yana matsa a hankali hankali yana jan wani numfashi. Ɗora hannunsa ta yi ta miƙe ta shiga bathroom ta sakar kanta ruwa. Shi ma miƙewa ya yi murɗe ƙofar zai shiga. Ya saurin riƙe jamlock ɗin, ya murmushi ya danna ya shiga. Ta ja da baya da sauri ta binciko towel za ta ɗaura, ya janye da sauri ya matsa gabanta ya yi kisan goshinta ya ce, "Wannan gudun nawa da kike shine zai sa ni komai." Harara ta watsa masa ta kauce ta ce, "Wai kai wani irin kwarto ne? Ni ba fa ka gani wanka fa nake ka shigo min bathroom." Shafa kwantacciyar su masa ya tari ruwa a hannunsa ya watsa mata a fuskarta. Kafin ta goge ya ɗaga ta cak ya danna ta a cikin bathroom ɗin, ya zara boxers ɗinsa ya shiga yana ajiyar zuciya idan gibus ɗinta a hannunsa yadda suke cikinsa hannun ya fi komai burge sa da ɗaukar hankalinsa. Ita ko ƙoƙarin janyewa take tana faɗin, "Nasir, don Allah ka bari, ka ga fa a gida muke, kada su Hajiya su ji ka." Rufe mata baki yayi da hannunsa ya ce, "To sai me? Matata ce ke fa, ni mijinki ne, ko na ban aka yi auren." Ɗora bakinsa yayi saman nata, ta janye ta miƙe daga ruwan, ta buɗe ƙofa da sauri ta fice daga bathroom ɗin. Ya bi ta da kallo yana murmushi ya ce, "Za ki zo hannu ne, sai kin yi bayani da Hausa. Allah ya haɗa mu anjima." Wanka ya fito ya tare da ita ta tare da sallah, ya sa rigarsa ya ɗauki wayarsa ya fice da sauri ya nufi masallacin da ke kusa da gidajen nasu. A masallacin suka haɗu da iyayen nasu da yayansa Jafar ya ce, "Amma ba a gida ka kwana ba ko? Nasu na je ina ta bugun ƙofa mu fito masallaci na ji shiru." Shafa kansa ya yi harare shi tare da satar kallon Abba ya ce, "Eh, a gurin matata na kwana." Kallon sa Abba ya ce, "Ya jikin nata?" Shafa kansa ya ce, "Da sauƙi sosai, na baro ta ma tana sallah." Basu kuma magana ba kuma suka tayar da sallah, wanda bayan sun yi da suka fita daga masallacin. Amma sai dai banda Nasir, dan ya jima yana askar yana nema matarsa a bar ƙaunarsa lafiya mai ɗorewa, tare da neman Allah ya musu maganin duk wani abu da zai zama matsala a cikin zaman aurensu.
Bai koma gidan su Nafisa ba, gidansu ya shiga inda yana shiga ɗakinsa ya nufa. Ana ya tarar da Umma mahaifiyarsa, yana shiga sai ta miƙe ta nufo shi a zafafe. Tsayawa yana kallonta ta ɗaga hannu ta sharara masa mari tare da damƙar ƙwallon rigarsa ta ce, "Nasir, me yasa baka jin magana ne? Me yasa baka da kunya don ubanka? Kanka aka fara aure? Wai ma a gidan uban wa ka kwana?" Bai damu da riƙon da ta yi masa ba ya ce, "To wai ke Umma, ina ruwanki da ni ne? Matata ce ba ta da lafiya, shine na je na kwana a gurinta, ko na yi laifi ne?" Sakinsa ta yi cike da mugun mamaki, wai ta Nasir yake kallo yake faɗa a gurin matarsa ya kwana. Tab, lalle yaro ya tafaso, dole ta ɗauki mataki kafin ya ƙone, idan ba haka ba sai ta kira shi ya ce ba zai zo ba. Shigewa ya cikin bedroom ɗinsa ya banko ƙofar yana mita. Ya faɗa gadonsa ya kwanta ya rungume filo yana tunanin kwanansa na jiya a jikin fisansa, kwanan da bai taɓa yin irinsa ba a rayuwarsa. Fisa ko bayan fitarsa ta daɗe a zaune saman sallaya tana mamakin tsagerancinsa. Amma bata isa ta ce za ta tanka ba, ita gaba ɗayansa tsoro yake bata yanzu ta lura dai neman zauta ta yake ma. Idan ta biyo halinsa gefe guda kuma abin da ya faru a jiya shine yake dawo mata tsakaninta da Anwar. Haka ta miƙe da ƙyar ta koma kan gadonta ta kwanta ta ja bargo ta rufe jikinta. Mace ya ɗauke ta mai daɗi, bata tashi ba sai 10:30 ta yi wanka ta fita falon a kunyace. Dan komai a kunyace take yi saboda iyayen nata suna binta ne da kallon mamakin yadda duk ta tsarge kanta. Ta dai ba su damar su fahimci wani abu. Amma duk da haka sai da Hajiya Juwaira ta fahimci wani abu ya faru tsakaninsu, duba da yadda take taka kafarta da ƙarfi, ita waya dole sai ta ɓoye tsamin da gurin ya mata. Zama ta a falon ta yi tagumi ta tassa kofin tea ɗin a gabanta ta kasa sha saboda zafin da zuciyarta take mata. Gabanta ya faɗi saboda tana da ta da cewa sati 2 kafin aurenta da Nasir wani abu ya shiga tsakaninta da Habib, duk da ta fi da a bayan hakan. Amma to me matsayin aurenta da Nasir yanzu? Miƙewa ta da sauri ta shiga ɗakin da ta ɗauki wayarta ta kira lambar Maryam ta ɗaga ta ce, "Kin san a ɗaura aurena da Nasir kuwa?" Wani ihu ta sake tare da kabara ta ce, "Yaushe wannan abin arzikin ya faru?" Numfashi ta ja muryarta na rawa ta ce, "Kwana 4 kenan, amma ni abin da yake damuna sati 2 kafin aurena da Nasir mun yi tarayya da Habib. Me matsayin auren mu yanzu?" Shiru Maryam tai na ɗan wani lokaci sannan ta ce, "Kin yi period?" Amsa ta da eh, na period sau ɗaya, kuma ai jini biyu shine istibrai. To shi ma wannan tsageren yaron ya kusance ni jiya, yanzu ya kenan?
Numfashi Maryam ta sauke ta ce, "Ban san komai akan wannan harkar ba, amma zan tambayi limamin masallacin unguwarmu, duk abin da ya ce zaki ji, amma ki haƙuri don Allah, ki kwantar da hankalinki, zaki ji daɗin wannan auren insha Allahu. Nasir ɗan uwanki ne kuma ƙaninki da yafi kowa sanin darajarki. Idan kika kwantar da hankalinki zaki ji daɗin aurensa kuma zaki yi alfahari da aurensa." Cike da masifa ta katse ta da cewa, "Dakata Maryam, ba nasiha ni dai na kira na ce ki yi min ba, saboda haka ki adana wazinki, a gaba zai yi miki amfani." Kashe wayar ta yi ta koma ta kwanta, zuciya ta cike da tunani kala-kala, tana da tufkawa da warwarewa har zuwa wani dogon lokaci. Da tashi ta sake fitowa falon, turus ta ja ta tsaya saboda ganin iyayen akwatunan da ke zube a falon har guda 12, da zuba musu ido cike da tunanin lefen wa aka kawo. Murya Anti Amina ta ji tana cewa, "Yau ga ta nan ma, sai ta zo ta gwada, idan sun mata yawa sai a mayar a canzo tunda ba a fita da kayan ba." Gabanta ne ya faɗi daidai lokacin da Jamila ta zo ta riƙo hannu da ta ce, "Matar yaro, ga lefen ki nan an kawo, ki zo ki duba ki gani." Wani abu ta ji ya tokare mata makogaro, ta zara hannunta daga na Jamila, ta juya za ta shiga kicin, idanunta na zubar da hawaye. Jamila ta yi saurin riƙo ta, ta ce, "Ki duba mana." Zama hannunta ta ce, "Ba sai na gani ba, sun yi." Kicin ɗin da bata shiga ba kenan ta shige ɗakin da ta faɗa gadon ta sake fashewa da kuka tana faɗin, "Allah na gode maka, ne kam wai da gaskiya yaron nan ne mijin na ni Nafisa." Kukanta ta ci mai isar ta. Sannan ta tashi ta yi alwala azahar, ta yi sallata a ɗakin, ta sake kwanciya. Sosai take jin yunwa, amma ta kasa sake sauka saboda ko kayan ba ta son gani. Duk da ɓangarorin zuciyarta suna ba ta shawarar kan ta haƙura ta rungumi ƙaddara ta karɓe shi a matsayin ƙaddararta. Wannan rana ta ci kuka ta gode wa Allah. Duk yadda 'yan uwanta suka so ta fito cikinsu a falon taƙi, ko abinci da Jamila ta kai mata yin duniya ta ci ta ƙici. Allah ya sani da za ta iya jayayya da mahaifinta da ta yi akan auren nan, musamman da ta ji hirar da su Jamila suke da su mama a falo na ɗiban albarkar da Umma take akan auren ɗan nata, wanda Nafisa take ta ƙarajin tsanar shi, musamman da ta ji yadda wai take cewa hajiyanta ce ta tsaface ɗanta aka mallake su kan aurensa da Nafisa. Hakan ya ƙara mata tsanar auren a ranta tare da ƙudurcewa a ranta duk yadda za ta sai ta ga auren ya wargatse. A ɓangaren ango Nasir kuwa komai ya rikice masa, musamman ta ɓangaren mahaifiyarsa da take kullum cikin yi masa bala'i da jawa auren nasa mugun alkaba'i kala-kala wanda take ɗora auren nasa. Inda shi kuma ya ƙara ƙami wajen ganin ya samo kan iyayen nasu maza sun bashi matarsa. Hakan ku akai. A baya wata 2 aka sa za a yi bikin, amma saboda bakin nacinsa sai da Bafa ya ce ya rage sati 5, ya dawo da shi sati 3. Murna gurinsa dai ba a ciya komai. Hidima ake sosai a gidan nasu, duk wani abu da Nafisa take buƙata Nasir ya bata. Maryam da Anti Amina su ne suka zama jakadu tsakanin su, sai Jamila da komai ita take tsarawa, kasancewar ita dai Nafisa duk shirin da ake ta ki saka baki. A ɗaya ko kasuwa da suka matsa sai ta je sun zaɓo a shobe ɗinsu su huɗu, cewa ta ita bai isa ta tambaye shi za ta fita ba. Gashi shi kuma Bafa cewa komai take so ta tambayi mijinta. Anti Amina ce ta kira Nasir ta tambaye shi za su je kasuwa da Nafisa. Aiko ya ce, "Da wa za ku, Anti Amina?" "Wala ban yadda ba, ko ba yanzu ba, ban aminta matata ta je kasuwa ba. Ku je kawai, zan turo muku da kuɗin da za ku siyi komai ma." Yana faɗin haka ya kashe wayar. Suka kalli juna, Jamila ta ce, "Taɓe, lalle yaron na ya nisa, wato har ya san kishin matarsa." Taɓe baki ta miƙe ta shiga bathroom ta yi wanka ta dawo lokacin sun fice daga gidan. Sai magariba suka dawo suka zube kayan a ɗakin nata suka fara dubawa. Kayan sun yi kyau sosai. Suna saka da dubawa Nasir ya sallama ya shigo ɗakin. Idon sai faɗa kan matar tasa da take zaune a gadon tana ta danna wayarta. Anti Amina ta ce, "Me ya kawo ka ɗakin nan, rasa kunya?" Murmushi ya shafa kansa ya taka a hankali ya zauna a gefen gadon. Lokacin jikin Fisa ya sha gyara na dole wanda mama ta dage aka yi mata shi da gyar. Hannunsa ya ɗora saman sangalalin kafarta, wani taushi da danshi ya ji fatarta tana yi, ga wani kamshi fitinannen da yake tashi a jikinta. Sai haɗi wani yawo ya sanya hannunsa ya ɗago fuskarta ya mata kasalallen murmushi ya ce, "Kin hana ni ganin ki wifi tsayin sati 2, wato ke babu ruwanki da halin da zan shiga saboda rashin ki ko?" Zamewa ta yi za ta miƙe, ya riƙo ta ya ce, "Kar ki takura kanki, ni ma sauri nake, dama na zo na kawo miki kayan fitar biki, jibi za a yi, gobe za a yi kamu, jibi Juma'a dinner, ranar Asabar bayan an kai ki zami walima da daddare a gidanmu da abokaina. Jafar ne ya shirya mana ita." Hannunsa ya sa aljihunsa ya zaro rafa na 1000 guda biyu ya miƙa mata ya ce, "Saboda ko zaki buƙaci wani abu, ki haƙuri don Allah, ki daina fushi da ni mommy na. Ni naki ne fa har abada, ki taimake ni na samu sauƙi ta ɓangaren ki, ki duba ki ga yadda na rame saboda damuwa, my millions, please." Ya faɗa yana matsawa jikinta ya shammace ta ya riƙo waist ɗinta. Ya matsa sosai jikinta, numfashinsa na dukan fuskarta yana sauke ajiyar zuciya. Ɗora bakinsa ya yi a saman nata ta janye da sauri, ta zuba idanunta akan fuskarsa, idon ta yi faɗa cikin nasa. Kamar yadda ya mata kwarjini haka shi ma ya mata. Ya limshe idanunsa ya zame hankali. Ya kwantar da ita ya danne ta yana wawurar bakinta.
Ya haɗe su wuri ɗaya, tura hannunsa cikin gashinta yana yamutsawa. Zuciyarta ta ce tana tashi, ta tura shi da sauri ta miƙe, ya riƙo ta da sauri, muryarsa na rawa ya miƙe. Ta sake janyewa, ya riƙo ƙugunta, ta zame ta zube a ƙasa, ta fara kakarin amai. Nan da nan ya sake ta, ya tsuguna a gabanta, ta fara kela aman tana riƙe ƙirjinta. Da ƙyar ta samu aman ya tsaya, ya matsa hawayen tausayinta, ya matsa ya ɗaga ta shak, ta kwantar da kanta a ƙirjinsa tana sauke numfashi na wahala. Bathroom suka shiga, ya bata ruwa ta wanke bakinta da fuskarta, ya fita ya gyara wajen, ita kuma ta yi wanka tana ɗaura tawul a ƙirjinta ya shigo, ya sake ɗaga ta ya fita da ita, ya kwantar da ita ya fita. Bargo ta ja ta kuɗin da jikinta saboda wani mugun zazzaɓin da ya rufe ta, ga sanyin da take ji har yanzu zuciya ta tashi take yi. Bata jima ba bacci ya ɗauke ta. Dawowa ya hannunsa ɗauke da dailoji ya ajiye, ya koma saman gadon ya ɗago ta. "Subhanallah," ya faɗa da sauri tare da ɗago ta. Ƙwanƙwasa ƙofar haka ya ba da izinin shigowa, Hajiya ce ta shigo. Inda ta same su sai ta ji kamar ta juya saboda kunya. Amma kafin ta fita sai ya ce, "Wai dama Hajiya ma miliyan ba ta da lafiya, ba ku faɗa min ba? Jibi yadda duk jikinta ya laushi, sai amai take sheƙawa, amma kun je asibiti kuwa?" Kada kai ta ce, "A'a, sai dai idan yau abin ya same ta, amma ko da rana ma kalau take." Gwami ya sharce ya ce, "Gaskiya ta jima tana jin jiki, zazzaɓi ne sosai a jikinta." Juyawa Hajiya ta turo musu mama, hankalinta ya tashi da ganin yadda take ta rawar sanyi, ya ɗaga ta cak jikinsa na rawa, suka fita, ya sa ta mota suka nufi asibiti. Suna zuwa aka sa mata ruwa, shigar ciki ke gare ta, ga kuma damuwa da take damun zuciyarta. In ji likitoci kenan. Kallon juna suka shi da mama, ya wani ihu ya rungume ta ya ce, "Kin gani ko? Kin Garbo ko mama? Ciki fa mama, ciki na ne a jikin ma miliyon. Allah na gode maka da ƙananan shekaru na, Allah da ka azurta ni da mata gashi har da ciki." Saki mama ya da ta yi mutuwar tsaye saboda tsananin mamaki, tana bin sa da kallon mamaki. Yaron nan shi wannan dan abin shine har yi mace ciki? Ta tambayi zuciya ta cikin mamaki. Waye Nafisa take ɗauke da cikin Nasir? Abin da ta kasa samun da sauran mazan da ta aura, dama ashe rabon na Nasir din ne. Shiga ya ɗakin ya tare da ita tana bacci, ya zuba mata ido yana kallon ta. Sai yanzu ya gano hasken da ta ƙara sosai, ta rame, kuma sai ya murmushi ya ce, "Zaki ƙiba kwanan nan, zan yi miki kiwon da ba taɓa miki ba." Ƙarasawa ya gabanta ya sunkuya ya ɗaga rigar ta ya kisan cikinta, yana jin wani farin ciki a ransa. Turo ƙofar mama tai ya sanyin janyewa ya tsaya sosai kallon sa mama tai ta ce, "Amma Nasir, ka shiru da bakinka, kada ka faɗi a cikin gida tunda kun kusa tarewa, ka san abin magana ba kaɗan gare shi ba." Kallon mama ya ce, "Au mama, yanzu saboda na yi matata ciki sai ya ta surutu?" Ji mama ta yi kamar ƙasa ta tsage ta shige, amma dole ta yi masa bayanin yadda zai gane. Bayani ta yi masa sosai har sai da ta ga ya gamsu, sannan ta ƙyale shi ya fita ya siyo mata magunguna ya dawo. Kafin nan Fisa ta tashi tana zaune, ya matsa da sauri ya riƙo hannunta ta janye, ya murmushi ya ce, "Haba Fisa, kada ɗana ya ga kina gudun babansa fa, akwai matsala kin sani ko?" Share shi tai, ya zauna kusa da ita, ya ɗauko furuta ya fara bare mata ayaba yana bata. Da farko kinci tai, sai da ta ga ya haɗa rai yana neman fashewa da kuka sannan ta karɓa. Yana bata yana murmushi, ya ɗauko apple ya bata ta ci kaɗan, ta kawar da kanta ya ce, "Kada ki hora min baby na da yunwa don Allah, na fi son ki haifa min ƙaton wanda da an gan shi an san yaron nan yana ƙoƙari kuma yana kaiwa har maƙogwaro." Hararsa ta yi dariya ce, "Allah ciki ne da ke sati 2 da 'yan kwanaki. Kai likita akwai jarababbe har ya gano abin da aka yi a sirri." Juyaye ga mamakinsa kuka take tana girgiza kai tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki kuma Nasir, wani irin ciki kuma ana zaune kalau?" Kallonta yake baki ya sake ya ce, "Ciki na haihuwa kuma na sunna." Gabanta ya sake faɗuwa ta ce, "A'a Nasir, kada mu haka da kai, wallahi bana so, Allah ya kiyaye, kai ma nawa kake rainon ka fa aka bani, sannan ka ce min wani ciki, a'a ni kan bana so wallahi, tun muna mutunta juna ka canza zancen ka, ba zan iya haihuwa da yaro kamar ka ba."
Rufe mata baki ya ce, "Kada kuma ki sheganta min ciki mana, wallahi wannan kadai idan kina da hankali ya ishe ki ishara ki gane cewa ba yawan shekaru ne girma ba. Kin ga cikin nan na jikinki Nafisa, wallahi ko ciwon kai yayi ke ce, saboda haka ki kiyaye shi, ki tsare min shi, son sa nake fiye da yanda nake son kaina." Ficewa ya daga ɗakin ya nufi motarsa ya zuba kayan nasu a ciki, mama ta kuma ɗiban wasu ta fita da su. Ya dawo ya matsa ya kamo ta ta miƙe tare da tura shi ta nufi hanyar fita, yayin da ya bi ta a baya yana mata fadanci da bambaɗanci da kai ya cika ta sosai. Ta rasa irin Nasir da baya ta zuciya akan duk abin da ya shafe ta. Baya ta buɗe ta shiga, yana zuwa ya tsaya ya ce, "Gaskiya baki saba fitowa zaki, ai ni ba direban ki ba ne ba." Kwanciya ta man a bayan dole ya ƙyale ta, mama ta shiga gaban. Suna jin jan ajiyar zuciyarta alamar kuka take yi. Share ta suka yi har suka je gida, tun kafin ya gama daidaita fakin ɗinsa ta buɗe ta fice ta shiga gidan. Binta ya da sauri yana kiran sunanta har yana tuntuɓe, amma ta ma ƙi sauraron sa. Ɗakinta ta shige ta datse da ki bugun duniya ta ƙi buɗe masa.
Dole ya haƙura ya ƙyale ta, ya juya ya fita. Ya nufi gidan, yana shiga a falon ya tarar da ummansa, kasancewar 'yar tsama suke jam'u ya musu sannu zai wuce. Ta ɗaga murya ta ce, "Kai nake jira, Nasir." Sake tsar gida ya ce, "To lafiya?" Yanda ya maganar ya mugun bata mamaki, ta ce, "Zan samu arzikin ka zauna mai magana ko a tsaye zaka tsaya min a kaina kamar ubana?" Jan kafar saye kamar ya zauna a hannun kujera, ya fito da wayarsa yana danna ya ce, "Ina jinki." Takaici ne ya cika Umma, ta yarda har zuciyarta an gama mata da ɗa, an shanye kurwarsa. Duk yanda yake mata magana a gadarance kamar wani ubanta, ɗan da a baya duk tsagerancinsa yana ɗaga mata ƙafa, amma wai yanzu shine yake mata abu isa isa. Dole ta ɗauki mataki akan Hayatu da zuri'arsa, ba za su raba ta da ɗanta ba. Dubanta ya ce, "Ina son zan shiga ciki, idan baki da abin faɗa. Na san dai bai wuce kice ina na ce ba. To kafin ma ki tambaya, bari na faɗa miki. Matata ce ba ta da lafiya, muka je asibiti. Ashe ma karuwa muka samu, ciki ne da ita, kin kusa ɗaukan jika." Wata zabura ta ta miƙe ta kunduma ashar ta ce, "Billahi lazi ƙarya ne Nasir. Ciki kai yanzu dan ubanka yaushe ma ka tafasa da har zaka ƙone? Ina ma abin yake da har zaka ce wani wai matarka ciki ne da ita? Ina matar take? Tsohuwar guzumar kai, ni ban ma yadda cikin ka ba ne. Wannan kawai dai liƙa maka ake son yi. Ni dama na san da wata a ƙasa, cuta ta ake son yi, aka ƙaƙaba maka auren wannan tsohuwar yarinyar kusan sa'ata." Miƙewa ya ce, "Haba haba Umma, ki ringa tsoron Allah. Ai ke ma sai da kika tsufa kika haura abban mu. Dan Maduba ya faɗa min rasa mai auren ki aka yi a Adamawa, har sai da kika yi shekara 30 sannan aka bawa Abba sadakar ki. Balle Nafisa yarinya karama. Ni wallahi gani ma nake mata lissafi kuka na girma Nafisa nesa ba kusa ba. Ke koma dai menene, ni dai ina son matata, kuma wallahi zan saba kowa akan ta. Sannan dole ne idan ana son zaman lafiya da ni a daina yi min shishigi akan iyalina, domin yanzu lokaci na na Nafisa ne da ɗan da za ta haifa min wanda ke cikin ta yawa." Yana faɗin haka ya juya ya nufi ɗakinsa tare da waya a kunnensa ya ce, "My million, ina sha'awar ki sosai, Allah yau ba zan iya bacci ba." Iya abin da ta ji kenan ta toshe kunnenta saboda kalaman Nasir ɗin sun wuce tunaninta. Miƙewa ta tana zagaye ɗakin, zuciyarta cunkushe da damuwa da kuma tunanin yadda za ta yi da Nasir. Duk inda ta biyo masa zillewa yake. Wayarta ta wawura ta danna lambar Aminu yadda ta ce, "Talatu, akwai matsala fa. Duk inda kike tunanin tsagerancin yaron nan Nasir ya wuce haka. Wallahi an busar masa da zuciya. Baya ganin kowa da gashi sai yarinyar nan. Ban san da ya zan zo masa da maganar auren Latifa ba, ba ma zai taɓa yarda ba na sani, balle kuma babansa." Wata muguwar ashar Hajiya Talatu ta sake ta ce, "Wallahi baki isa ba Nafi. Dole nake amfani da fawar ki ta uwa ki tursasa Nasir ya auri ‘'yata Latifa, wato ba ki san ɓacin ran ɗanki, ni kuma ta ‘'yar ta mutu ko? To ba ku isa ba wallahi." Ƙasa Umma ta yi da muryarta ta ce, "Ba haka nake nufi ba Talatu, kaina ya kulle, ba ki ga ɗiban albarkar da yaron nan ya yi min ba, har da ce min wai ni ma tsohuwa babansa ya aure ni, gara ma Nafisa ita yarinya ce." Wani kayan takaici, duk da dokar da malam ya bani ta kada ya kusanci yarinyar nan, ni ma na gindaya masa ta dokar, amma dan banzan yaron nan bai ji ba sai da ya kusance ta. Yanzu yake faɗa min wai asibiti suka ji ciki ne da ita. Salati Talatu ta saka ta fashe da kuka ta ce, "Shikenan, ta faru ta ƙare, kin yi sake ɗanki ya zama ba naki ba. Kina jin abin da malam ya ce, liƙaninta a jikinta yake, inda ya kusance ta to ya riga ya gama mallakuwa sai yanda ta yi da shi. Amma da kike wawuya ce, baki kishin ɗanki, kika sake har ya kusance ta. To ni dai koma me, in dai akwai malamai da bokaye a duniya, ko zan yawo babu ɗan kamfai, zan tsaya ‘'yata ta samu cikon burinta, wato Nasir, kuma sai na wulaƙanta Nafisa a duniya tunda ta shiga gonar ‘'yata." Ita katse wayar. Umma dai tana ta hello hello Talatu. Sauke waya ta yi ta zabar ta miƙe tana zagaye falon, ta koma ta zauna ta ce, "Ƙarya kake Nasir, ni na haife ka ba kai ka haife ni ba, dole ni ma kai min biyayya." Miƙewa ta ta shiga ɗakinta ta ɗauki mayafinta ta fito ta nufi gidansa Nafisa, wanda tun daga ƙofar falon ta fara kiran sunan Hajiyar Nafisa tana faɗin, "Zuwaira kike ko Zuwaira? To koma me kike bai dame ni ba, ka shede na zo ne miki tun dare bai miki ba. Ki koma gurin bokan ki ce ya kwance asirin da yayi wa ɗana. Wallahi ban haifa wa guzumar yarki da ta ki zaman auren miji ba. Nasir ya fi ƙarfin auren bazawara, na riga ne masa mata. Kuma ki faɗa yarki ta nema shegen cikin ta uba, amma ni ɗana burarsa ba ta yi ƙwarin da zai yi wa mace ciki ba. Yaushe ma aka haifi Nasir ɗin da har ya balagar da zai yi wa wannan tsohuwar yar taki ciki?" To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya, mu ji ya za ta kaya, ya za ta kasance a wannan gida. Amma dai kada ku manta ku danna mana subscribing da liking tare da yin sharing wa yanwa, a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa.